أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Idan ba a mance ba, a darasinmu na jiya mun yi magana kan tabbatan wata da wajibcin ɗaukan azumi idan ya tabbata an ga wata, ko kuma wajibcin shan ruwa idan ya tabbata an ga watan sallah ɗin. Abu na ƙarshe da za mu cika ƙarƙashin darasin jiya, ba sharɗanta cewa sai mutum ya ga wata da idonsa ba kafin ya ɗauki azumi ko kuma kafin ya ajiye azumi. Amma ganin wani shine ganinka. Idan ya tabbata wani ya gani, an sanar maka an gani, shikenan ka gani. Babu wanda ya sharɗanta cewa dole kai ɗin sai ka ga wata da idonka. Abin da zai baka mamaki, ya kai mai sauraro, manzon Allah ya yi azumi ɗai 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 na shekaru 8 a rayuwarsa, amma tsawon shekarun nan da yana azumi bai taɓa ganin wata da idonsa ba. Kullum ba shi labari ake an ga watan, kuma ya ɗauki azumi, kuma ya yi umarni a yi azumi. Inda Allah ya so wa shi za a riƙa gwada watan ya zama yana sanar da mutane. Amma ana so a koyar da mu darasi ne cewa dan kana babban malam, dan kana shehu, dan kana shugaban mutane, ba wai dole ganinka shine gani ba. Allah zai iya sawa na ƙasa da kai, na wanda yake ƙauye ma, wanda yake nesa ma, sai ya gani kai baka gani ba. Idan ya tabbata an gani, a tashi da azumi. In ya tabbata an gani, a sha ruwa, ba dole sai ka gani da idonka ba. Kuma idan ka ce azumi baya wajaba sai mutum ya gani, me za ka ce da azumin makaho? Irin waɗannan mutane masu tawilin sai sun gani, su ne za ka ga daga baya ana ta azumi suna jiran kamawan wata. In ya tashi kama sai su gan shi kusan tsakiyar sama, bai isa ya ce maka yau ne ya kama ba, ya riga da ya san ya fada cikin hatsari. Saboda haka mu yi aiki da abin da ya wajaba, mu yi aiki da shi na karantarwan addininmu. A darasinmu na yau, abin da za mu yi nazarinsa, za mu yi nazarin al'amura ne guda huɗu ko guda biyar. Na ɗaya, asalin kwanakin watan musulunci kwanansa 29 ne. Yana da kyau a fahimci wannan. Asalin kwanakin watan musulunci kwanakinsa 29 ne. Ba a kammala masa kwanaki 30 sai in ba ga abin nan sabon wata ba, sai in ba ga jinjirin wata ya kama ba. Domin a cikin mutane akwai masu damuwa da irin wannan. Ya ce maka yau shekara ta kaza kenan ina azumi, ba a taba cika 30 ba, ko kullum da Shabana ya kai 29 sai a ce an ga wata. Eh, asalin kwanakin watan dama na musulunci kwanansa 29 ne. Ana cika shi ya zama 30 ne idan ba a gan shi ba. Hadisai da yawa suna nuni akan haka. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Manzon Allah ya ce, inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsabu, ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza, wa aqadal ifhama fi salisa. A wannan hadisi na Ibn Umar, manzon Allah ya ce, mu mutane ne, mu al'umma ne, yawancin mutanenmu ba su iya rubutu ba, ba su iya lissafi ba. Sai ya ce musu asalin watan musulunci kwanansa haka ne, kaga 10 ɗaya. Ya sake cewa da haka, kaga 12. Ya sake cewa da haka, amma a na ukun sai ya ɗauke babban yatsansa, kenan da haka.
Kaga 10 biyu da guda 9. Asalin kwanakin wata nawa ne? 29 ne. Abinda wannan hadisi yake gwadawa kenan. Na biyu, akwai wata ƙadiyya da ta faru da manzon Allah tsakanin shi da matan shi. Sai ya yi alkawarin zai tare cikin masallaci na wata guda. Ya tafi masallaci ya zauna. Da ya kwana 29 a masallaci, sai ya ɗebo kayansa ya dawo gida. Sai wata a cikin matansa ta ce masa, ya Rasulallah, ai ka ce za ka yi wata guda ne a masallaci, yau kuma kwana 29 ne. Kamar tana ce masa ka koma ka ƙarasa kwana ɗaya. Amsar da ya bata sai ya ce, inna shahara 29, ai lallai watan musulunci kwanakinsa 29 ne. Imamu Muslim ya rawaito hadisi mai cewa manzon Allah ya ce, ash-shahru 29, fa in ra'aytumul hilala fasumu, wa iza ra'aytumuhu fa'aftiru, fa in gumma alaikum faqaduru lahu. Manzon Allah ya ce wata kwanakinsa 29 ne. Kada ku yi azumi sai kun ga jinjirin watan Ramadan, kada ku sha ruwa sai kun ga jinjirin watan Shawwal. Idan an rufe muku watan ba ku gan shi ba, ku kaddara masa cewa zai cika kwana 30 ne, sai a cika shi ya zama kwana 30, washe gari ya zama ɗaya ga sabon wata kenan. Matsala ta biyu da za mu duba a darasinmu na yau wajen neman tabbatan wata ya kama ko bai kama ba, ba a aiki da kalanda. Ba za a dogara da kalanda 100% kawai a riƙa bin kalanda ba a bibiyan kamawan wata da kuma karewan wata ba. Kazalika ba a amfani da bugun ƙasa, ba a amfani da ilimin hisabi, ba a amfani da ilimin falaki, ilimin sanin masaukayyan taurari ko wata, duka ba da shi ake amfani ba. Da yawa daga cikin malamai ma sun ce ba a amfani da na'uran jawo nesa kusa, domin inda na'ura ne sai a jawo maka watan da take wata duniyar ma a kawo wata duniyar ka kusa da kai. Amma dai manzon Allah ya ta'allaka ɗaukan azumi da ganin wata na ido na zahiri, ya ta'allaka shan ruwa da ajiye azumi da ganin wata na ido ne na zahiri. Haka manzon Allah ya karantar da mu, ya ce sumu lir'uyatihi wa afdiru lir'uyatihi, ku yi azumi saboda ganinsa kuma ku sha ruwa saboda ganinsa. Matsala ta uku, a waɗansu sassa na duniya akan samu irin mutanen da sukan yi watanni suna cikin dare ko sukan yi watanni suna cikin wuni. Irin waɗannan mutane za su nemi sanin watan Ramadana ya kama, mai yiwa ta hanyar sadarwa in tana abin samuwa gare su, amma wajen azuminsu sai su yi amfani da awoyi. Kamar misali mu ɗauka cewa azumi a yanzu a daidai wannan lokaci ana yin sa ne tsakanin awanni 13 zuwa awa 14. To kawai sai su ƙaddara su ware awa 13 ko awa 14 ya zama shine lokacin azumi, sauran awoyin kuma lokacin shan ruwa. Mu ɗauka cewa sun saka zai fara daga ƙarfe 1, to ƙarfe 1 tana yi kowa sai ya bar cin abinci ya bar shan abin sha, sai an samu awa 13. Awa 13 suna cika sai a sha ruwa, an yi azumi guda kenan. Idan aka ƙara sauran awanni, awannin shan ruwa kenan, sai a ƙara ɗaukan wani azumin. Da haka za su riƙa yin azumin su har su yi kwana 30 sun gama azumin watan Ramadana. Haka addinin musulunci ya karantar. Abu na ƙarshe da za mu duba shi ne mutumin da bai samu labarin an ga wata ba, ya wayi gari abinsa bai ma san abin da ake ciki ba. To shi wannan mutum malamai suka ci na da matsayi guda biyu. Idan bai riga ya ci abinci ba, bai sha komi ba, kawai da ya fito da safe sai ya ji an ce an ga wata, ai ana cikin azumin watan Ramadana, to shikenan ya ɗaura niyya ya ci gaba da azuminsa, azuminsa ya yi. Saboda hadisin da ya nuni zuwa ga haka, za mu karanta muku hadisin cikakkensa a gaba. Matsayinsa na biyu kuma shine tana yiwa ya ci abinci kafin ya samu labarin an ga wata. To idan ya samu labarin an ga watan nan, sai ya riƙe bakinsa ya bar cin abinci har zuwa faduwar rana. Wannan azumin zai biya ta, A cewan wasu malamai, wasu ma suna ganin ba zai biya ba tun da bai sani ba. Ala ayyati halin dai, in baka ci komi ba, rana bata karya ba, kana iya ɗaura niyya ka ci gaba da azuminka. In ko ka ci wani abu, to zaka kame baki, bayan sallah zaka biya wannan wuni. Abin da ke tabbatar da haka, wata rana da hantsi manzon Allah ya zo wajen matansa ya ce, ko akwai abin karyawa, abinci a wajenku? Suka ce babu wani abinci a gidan nan sai ruwa. Nan take sai manzon Allah ya ce, na ɗaura niyyar zan yi azumi, kuma sai ya fara azumi. To sai malamai suka ce ya halalta ka ɗaura niyyar azumi da safe da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, in baka riga ka ci komi ba. Sharaɗi na biyu, idan rana bata karya ba. To shin wannan matsala da manzon Allah ya yi, ya ɗaura niyya da safe, ta keɓanta ga azumin nafila ko hadda azumin farilla? Mafi rinjayen fatawan malamai dai ya shafi hadda azumin farilla. Saboda haka in kaya niyyarka akan haka, azumin ka ya tabbata, azumin ka ya inganta. Yan uwa musulmi, mu haɗu a darasin mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ocean and